Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Illar Mazan Zamani. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Illar Mazan Zamani, babi na 12. Suna na Fauziya Tahiru. Kamar yadda kika sani, mu 'yan asalin Gwaranyo ne da ke karamar hukumar jihar Sokoto. Mahaifina Attahiru ya kasance shine ɗa ɗaya tilo a gurin iyayensa bayan shekaru masu yawa da suka ɗauka ba tare da samun haihuwarsa ba. Kafin a samu haihuwar Attahiru, mahaifiyarsa mai suna Binta babu faɗi tashin da bata yi ba gurin bokaye da malaman tsibbu. Attahiru ya taso cikin tsananin so da kulawa da gata a gurin mahaifiyarsa. Duk abin da yake so shi yake yi, ba a sa shi ba a hana shi. San bai san abin da ake kira da bari ba. Gashi yaro ne mai shegen kafiya da rashin jin maganar tsiya. Yana girma rashin jin maganar sa na sake karuwa. Kullum sai an shigo gidansa kawo kararsa har zuwa sanda girma ya zama matashin saurayi. Attahiru ya kasance tantirin mutum ne mara imani da tausayi, wanda tun asali haka ya taso da wannan mummunar ɗabi'a tasa, wanda iyayensa sun sha fama da shi kafin daga baya Allah ya yi ikonsa a kansu suka mutu tattare da bakin cikinsa. Duk wani abin da Allah ya haramta, Attahiru ya kasance ɗaya daga cikin masu aikatawa: zina, caca, shan giya, luwaɗi da sauransu. Don har kirari yake wa kansa cewar shine ɗaya tilo mai aika-aika a cikin duniya, mai aikata duk abin da Allah ya haramta, amma shi a gurinsa halal ne, har sunan ya bi shi, mai aikata duk abin da Allah ya haramta. Mahaifiyata Sakina marainiya ce wacce ta rasa iyayenta tun bayan haihuwarta a sanadiyar hatsarin mota, sai riƙonta ya dawo hannun ƙanin mahaifinta Hassan, wanda yake da mata ɗaya da yara biyu maza. Hassan ya kasance mai kamanceceniya da halayya irin na Attahiru, domin shi ma hamshagin ɗan caca ne kuma mashayin giya da zina ne, sai dai shi baya luwaɗi. A gurin harkar su ta caca da shan giya suka haɗu da Attahiru, wanda ƙwarewarsa a harkar caca da shan giya ya sa amintarsa ta yi ƙarfi sosai, har idan ɗaya bai ga ɗaya ba babu kwanciyar hankali. Barin ma Hassan ya ji labari, wanda ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora wa Attahiru. Duk sanda Hassan bai ga Attahiru ba, ba shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali, haka zai kasa zaune da tsaye har sai ya gan shi. Mahaifina ya auri mahaifiyata Sakina ne a bisa rashin adalci na ƙanin mahaifinta. Yadda aurensu ya kasance kuwa, wata rana tata ta shiga tsakanin mahaifina Attahiru da Hassan, inda mahaifina ya dinga cinye Hassan har ya cinye duk wani abin da Hassan ya mallaka a duniya. Domin idan mahaifina ya cinye sa, sai ya ƙi yarda ya sake sanya wata ƙaddararsa. Har mahaifina ya tattake komai nasa, daga ƙarshe Hassan ya mallaka masa mahaifiyata Sakina a matsayin ƙaddararsa ta ƙarshe. Haka suka sake buga wata cacar, inda jama'a suka dinga ihu da kururuwar wannan sabon salon cacar da aka samu daga Hassan. Tafa-tafa dai Attahiru ya sake cinye Hassan. Aiko gurin ya sake haurewa da ihun mutane marasa kamun kai da sanin ciwon kansu. Ye sai atta sai komai Allah ya haramta yana yi. Ihu ake sosai, ɗaya daga cikin su ya ce, "Hakika wannan salon satar taku ta yi babu ƙarya." Sakina na zaune a gida tana wanke-wanken da Inna Nafisa ta saka ta. Hassan ya shigo gidan wajiga-wajiga da shi. Kai tsaye inda take zaune ya nufa ya kamo hannunta. "Yarinya, yau kin huta da wannan bakar wahalar, aure zan miki." "Wani irin aure zaka mata?" in ji cewar Nafisa matarsa take ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakinta. "Yi aure dai zan mata irin wanda yake yi a yanzu." Ya juya ya ci gaba da tafiyarsa riƙe da hannun Sakinar ta soma kuka jin furcin Hassan. "Dakata Hassan." Hassan ya ja ta ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ina jin ki, ki yi sauri ki yi maganar ki, jira na ake." Nafisa ta karaso ta sha gabansa tana duban sa riƙe da hannu. Sakina kana ta ce, "Wa zaka aura wa mata?" "Attahir zan aura wa ita." Ya ba ta amsa a taƙaice yana kaucewa daga fuskantar junan da suke. A matuƙar tsorace Nafisa ta ce, "Wani Attahiru kenan kake nufin zaka aura wa ƙaramar yarinya kamar wannan?" "Attahiru dai da kika sani, amini na, shi zan ba wa auren ta bisa matsayinta na kaddara ta gare ni." Aiko ka ji kunya Hassan, da ka ba da yar marainiyar Allah gurin caca, kuma ka rasa wanda zaka ba wa aurenta sai Attahiru wannan tantirin. Duk garin nan babu wanda bai san munanan halayyansa ba da zaka ɗauki ɗiya ka bashi. "Dakata malama," Hassan ya katse ta a zafafe, "ba na son sake jin komai daga bakinki."
Don ko kin yi maganar ma ba wani tasiri za ta yi a gurina ba, don aikin gama ya riga ya gama. Ya juya fu ya fice daga gidan riƙe da hannun Sakina. Bai tsaya a ko'ina ba sai dandalin caca inda dandazon maza ke cike makil suna zaman jiran dawowarsa. Shi ko ɓangaren Attahiru ba don komai ya sa zai amshi auren mahaifiyata ba sai bisa wasu dalilai nasa, cewarsa tana da tsantsar kyawunta da diri mai kyau, ko babu komai zai yi rayuwa mai daɗi da ita. Hassan na zuwa da ita Attahiru ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya yana buga kafarsa ɗaya a ƙasa. A take jama'ar da ke ihu da kururuwa a gurin suka shaida ɗaurin auren Sakina da Attahiru ajalan ba kaɗan ba. Daga majalisar ta kai tsaye gidan mahaifin Attahiru aka kai ta wanda ya gada. Lokacin da Sakina ta tare a gidansa a matsayin matarsa, ya so ya bata kulawar da ta dace, amma muguwar zuciyarsa da munanan halayyansa suka hana hakan tasiri. Duk da kasancewar mahaifiyata na da ƙarancin shekaru a lokacin, dan bata wuce shekara 13 a duniya ba. Ta yi baƙin cikin abin da ƙanin mahaifinta ya yi mata, ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Ranar farko da ta kasance a gidan mahaifina bai saurara mata ba, da ya ga alamun za ta bata masa lokaci ya samo igiyar shanya ya ɗaure ta da shi, sannan ya amshi budurcinta ta ƙarfi da yaji ba tare da tausaya mata ba. Yi mata fata-fata don kwana yana abu ɗaya da ita saboda yadda ya ji zumarta ba kamar ta sauran matan barikin da ya saba mu'amala da su ba. Attahiru bai yi ƙoƙarin kai Sakina ga likita ba domin a duba mata raunin da ya yi mata ba, sai ma yunƙurin maida ta tamkar inji da ya yi. Babu dare babu rana, da zaran sha'awarsa ta ciyo sa zai garzayo gidan ya afka mata, tana ihun azaba tana komai, don har makwabtansa da ke haya a gidan suna jiyo sautinta, amma haka zai ta murmushi ta biya wa kansa buƙata ya tsallake ya bar ta nan. Daga yanayin tafiyarta, wata daga cikin makociyarta mai suna Saratu ta kira ta har ɗakin bayan Attahiru bai nan, ta zaunar da ita kusa da ita tana hawaye, dan Sakina ta mungun ba ta tausayi sosai, inda Saratu ta kamo hannunta. Zafin da ta ji ya ziyarci tafin hannunta yasa ta yi saurin sakar mata hannu tana duban ta cike da matsanancin tausayi. Kalli kyakkyawar yarinya amma a rasa wanda za a ba wa aurenta sai tantiri irin Attahiru, ta yi maganar a ƙasan zuciyarta. Tsawon minti 10 tana duban Sakina, hawaye na gangarowa akan kuncinta. A hankali ta kira sunanta, Sakina. Sakina ta ɗago kanta tana duban Saratu. Ki daina kuka kin ji Sakina? Ki dinga daurewa zuciyarki a duk sanda mijinki ya zo miki, ki bar wannan ihun. Ai kin ga dukkaninmu babu mai ihu a cikin mu idan mazajen mu suna ɗakunan mu, dan haka ke ma ki daina kin ji. Cikin kuka ta Sakina ta ce, ai zafi nake ji sosai a ƙasa na. Ki yi haƙuri, na wani lokaci ne zaki daina ji kin ji. Da haka kowace macen duniya take sabawa. Ki dinga tsarkake ƙasan ki da ruwan zafi a duk sanda ya kusance ki. In ga wannan, ta miko mata garin sassaƙen ƙaro, ki dinga dafa shi kina tsarki da shi. Sosai za ki daina jin ƙasan kina miki zafi. Sakina ta amsa tare da yi wa Saratu godiya ta koma ɗakinta da babu komai a jikinsa sai 'yar wata yaloluwar katifa mai shegen tsami. Ɗakin kuwa zamanta cikinsa ya sa ya yi makari har ya rage hamamin giya. A cikin halayyan Attahiru kuwa babu abin da ya bari ko ya ragu, sai ma gaba da ya yi. Zuwa wannan lokacin ya sake gawurta a cikin harkarsa ta caca. Cikin rashin daɗi da walwala a wannan lokacin mahaifiyata ta samu cikina, sannan a hankali a gurin Allah babu wuya wata 9 na cika ta haife ni a wata safiyar Lahadi tare da taimakon Saratu bayan uwar wahalar da ta sha. Ko da mahaifina ya dawo gidan bai wani damu da wahalar da ta sha ba illa murnar samun kyakkyawar bebi da yayi. A lokacin ni yafi ba wa kulawa akan mahaifiyata, don duk abin da aka ce bebi za wa amfani da shi zai bayar, amma da an ce Sakina ce zai ce kuɗinsa ba na hasara ba ne. Sati ya zagayo wanda ya kama ranar suna na ta Fauziya, wanda mahaifiya ke kira na da Fauza. Ina da shekara 1.5 a duniya mahaifiyata ta sake haihuwa, sai dai wannan haihuwar ɗa namiji ta haifa. Nan mahaifina ya shiga bakin ciki ya dinga zazzaga bala'i ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har dukan ya yi mata akan saboda me za ta haifa masa namiji. A cewarsa mai namiji zai yi masa, shi ya fi son ta haifa masa 'ya'ya mata domin su zame masa kadara a rayuwarsa. Ranar suna ko da ta tambaye sa sunan yaro ya ce ta sa masa duk wanda ya yi mata. Tana kuka ta yi wa yaro huɗu ba da sunan mahaifinta wato Lukman, muke kiransa da Abba. Abba ya kasance tun da aka haife shi bai da isasshiyar lafiya, yana nan tamkar sikila idan ka gan shi a haka dai Allah ya raya shi, amma bai da kuzari kamar ta sauran yara. Ni ko ina samun kulawa gurin mahaifina, amma muguntar da nake ganin yana wa mama kamar yadda nake kiranta yasa bana sakin jikina da shi. Dan wata rana idan ya sha giyarsa ta yi masa Ƙaro ko a tsakar gida take haka zai janyo ta ƙi yayi ɗaki da ita, ni kuma ina kuka zan bi su a gabana. Babana ya sha kwanciya da mama ba tare da tsoron abin da hakan zai haifar ba. Ina da shekara 4 aka samu wani sabon matashin ɗan caca a garin Gwaranyo, wanda ya samu nasarar cinye mahaifina tas. Wanda a sanadiyar haka mahaifina ya mallaka masa takardun gidan gadonsa da muke zaune a ciki, amma ya roƙi alfarma a gurinsa da ya bar shi zuwa nan da wata 3 zai tashi. Wata ukun da ya ce zai tashi bai cika ba, kwakwalwarsa ta hasko masa wata haraka mai kawo kuɗi sosai fiye da sauran harkokinsa a cikin ƙauyen Kebbe. Harkar da kwakwalwarsa kuwa ba wata harkar arziki ba ce face damfara mai tattare da ha'inci. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci ya tattara muka koma ƙauyen Kebbe da zama. Tashin farko kafin ya soma da abin da ya kai shi ƙauyen, ya soma da janye hankalin matasan garin da ba su wuce 14 zuwa 16 ba. Zai cinye su ta hanyar yin luwaɗi da su. Haka matan garin bai bar su ba. Haka zai sami yarinya ko a cikin gona ne ya sanya mata bakin hula ya rufe mata fuska da shi don kada ta shaida shi. Ya danne da ta ƙarfin tsiya har sai ya cinye ta tsaf, sannan ya karkaɗa jikinsa ya yi gaba. Idan ta rayu shi kenan, idan kuma ta mutu shi dai babu ruwansa. Akalla sai da Tahiru ya samu sama da wata 4 yana cinye maza da matan garin kafin daga baya ya fito da mummunar manufarsa ta damfarar jama'ar garin da ya zo yi. Gaba ɗaya ya shigo musu da siyasa da dabaru da wayo, ya soma anshe musu takardun gonakinsa da zummar zai kai wa gwamnatin tarayya ta gani domin ta yi musu tallafi na musamman. Da yawa daga cikin mutanen sun bayar, illa wasu tsirarru daga ciki da suka fuskanci kamar damfarar ce zalla a cikin lamarin, inda suka dinga shige da fice har suka nusar da sauran 'yan uwansu akan kitar murmurar da baƙonsu ya zo musu da su, har ma da illar da yake wa 'ya'yansu maza da mata. Nan fa hankalin jama'ar garin ya tashi matuka, suka yi tururuwa kowannensu riƙe da sanduna suka iske shi a bakin rafi inda yake shan iska. Suna zuwa ba su tsaya wata wata ba suka hau dukansa. Mu za ka ciwo amana, in ji cewar wani daga cikin mutane. Mu amshe ka hannu biyu a matsayinka na baƙonmu, shine za ka nemi lalata mana rayuwar 'ya'ya har da wayan ƙwace mana takardun gonakinmu. Maza maza ka ba mu takardun gonakinmu sannan ka tattara ka bar mana ƙauyenmu, idan ba haka ba kashe ka za mu yi. Jikinsa na rawa ya mika masa karamar jakar da ke rataye a kafaɗarsa wanda takardun gonakin ne a ciki. Ba su bar shi ba sai da suka tabbatar da sun masa jina-jina sannan suka bar shi kwance baya ko motsin kirki. Muna gida tare da mahaifiyarmu labarin aika-aikan da mahaifina ya yi ya same mu. Da gudu-gudu muka isa gurin. Tana zuwa ta fashe da wani irin kuka mai cin rai da tsanar kasancewarta a duniya da har ta haɗa aurenta da Attahiru. Tana kuka ta ce, kaɗan ma ka gani sai Allah ya aiko maka da abin da ya fi wannan dukan da aka yi maka, tunda abubuwa kake yi tamkar na dabbobi, mugu hasararre, mutuwar wulaƙancin shi. Da ka ta malama zan ci ubanki la'ada waje a nan, idan ban yi mutuwar wulaƙanci ba ai sai ki zo ki sa ni na yi jaka kawai mara galihu yar matsiyata. Yi maganar yana waiwaye bayan mutanen ƙauyen, sannan ya miƙe tsaye da ƙyar soma tafiya ba tare da ta bi shi ba. Tana rungume da mu a jikinta tana ci gaba da kukanta har yayi taku 5 ya ga bata yi yunƙurin biyo ta ba. Ya dawo inda take durƙushe, ribar ta sai ki tashi ki biyo ni muje, dan daga nan barin garin zan yi gaba ɗaya, ba zan sake kwana a cikinsa ba. Ta ɗago idanunta a matuƙar firgice tana duban sa, ya ce tabbas abin da kika ji na faɗa haka ne, idan kuma zaki ci gaba da zama ne zunubi na ya shafe ki ke da ƴaƴanki, su biyo dare su kashe ki ke da yaranki, shikenan wannan matsalar fice ya juya. Cikin sauri ta miƙe tsaye ta goye Lukman a bayanta ta riko hannuna ga wani cikin a jikinta ta shiga bin sa a baya tana kuka. Ba mu zarce ko ina ba sai ƙauyen Ungushi da ke ƙarƙashin Kebbe Local Government. Ƙauyen Ungushi wani ƙungurmin ƙauye ne wanda ba shi da network da titi da wutar lantarki har ma da wadatattun ruwan sha a cikinsa babu. Gaba ɗaya duwatsu ne zagaye da wannan ƙauyen, wanda wannan dalilin ya sa mutanen garin suke tunanin ko shi ya hana network samun damar aiki a cikin ƙauyen nasu. Sai dai abun mamaki da al'ajabi, idan ka hau saman dutsen a nan zaka samu full network har ma da nagartattun ruwa masu kyau da ɗanɗano a cikin kogunan duwatsun. Da fara gidan haya ya kama mana a wajen garin ƙauyen, muka ci gaba da rayuwar kunci da wulakanci tare da mahaifina har zuwa sanda mahaifiyata ta sauka lafiya. Wannan karin ɗiya mace ta samu, murna gurin mahaifina kamar me. Ranar suna har da zakaru biyu ya yanka tsabar murna, inda yarinya ta ci sunanta Maraƙisiyya. Shekara bata zagayo ba mahaifiyata ta sake Na haihuwar ɗiya mace. Dan kwanan Maraƙisiya 40 a duniya mama ta kuma ɗaukar wani ciki. Yarinya ta ci sunan Shamsiya. Ga mu dai kyawawa da mu, don kusan kyawun iyayenmu muka ɗauko, amma rashin kulawa da wadataccen abinci sa kyawun namu ya disashe. Dan gaba ɗayan mu har mahaifiyarmu a rama muke. Shi ko mahaifinmu tsaf zaka gansa tamkar mai arziki. Dan abin da ya ga dama yake ciwa cikin sa kuma ko oho. Shekarar mu 4 a ƙauyen Ungushi, inda a lokacin haihuwar mahaifiyarmu uku a cikin garin. Kwatsam wata rana muna zaune rashin lafiya ta kama Abba. Gashi garin babu asibiti sai wata nas guda ɗaya da ke bada taimako. Can mama ta kai shi inda aka tabbatar mata da cutar yunwa ce ta kama shi. Haka ta dawo gida tana gaya wa babanmu, inda ya ce shi ina ruwansa da cutarsa, ya je can ya karata, idan ma mutuwa zai yi ya mutu, shi ba hasararsa ba ne. ‘Ya'ya mata ma bai damu da lamarinsu ba sai namiji da ba amfani zai yi masa ba. Ranar mama ta yi kuka kamar me, tana zaune kan sallaya bayan ta idar da sallah tana kuka tana kai wa Allah kukanta. Muka taso gaba ɗayan mu muka zagaye ta, har Abba da bai jin daɗi. Kuka muke sosai saboda ganin irin kukan da take, duk da a lokacin a cikin mu babu mai cikakkiyar wayan da zai iya cewa ga dalilin kukanta, sai dai muna jin halin kuncin da take ciki. Ta rungume mu a jikinta tana wani irin kuka. Allah ka jarrabe da rayuwa da Attahiru wanda ban san dalilin haka ba. Allah ka kawo min ƙarshen zamana da shi. Mama ta rungume su a jikinta, ku bar faɗa yarana, na gode sosai, Allah ya yi muku albarka, Allah ya amsa bakin ku, Allah ya sa ina raye na ga wannan ranar. Haka ta dinga rungumo mu ɗaya bayan ɗaya tana mana addu'a tana shafa kanmu. A tsakanin wannan lokacin babanmu ya samu wata alƙalla mai kai mata ƙasar Ruman da ke da maƙwabtaka da Saudiya domin yin karuwanci. Da fari ya so a ce mun yi girman da zai yi alƙallar da mu, amma muna da ƙarancin shekaru, uwa uba ga ramar da ke tattare da mu. Da haka ya tare jama'ar ƙauyen ya tattara su gaba ɗaya har taron su ya zauna a gabansa tamkar wani mutumin kirki ko wani malami da ɗalibansa, yana musu bayani dalla-dalla akan cewa su ba da 'ya'yanku mata zuwa ƙasar Ruman da ke maƙwabtaka da ƙasar Saudiya. Akwai aikin mai inganci da za su samu mai nagarta wanda zai sa su yi arziki da wuri, kuma ku yi. Ɗaya daga cikin su ya miƙe tsaye a fusace ya ce, ya zaka ce in ba da 'ya'yan mata alhalin ga maza zaune suna neman aiki ba su samu ba? Attahir ya ce, kwantar da hankalinka bawan Allah, ai aikin mace sai mace yar uwarta. Wannan aikin da za a kai su gurin mata ne, kaga babu halin kai namiji. Kai dan Allah ya raba ni da wannan shirma. Idan kowa a nan ya yarda da wannan tsarin naka, ni san ban yarda ba. Dan haka ke Karima tashi mu je gida. Ganin sauran sun yi sororo suna tunani, Attahir yayi saurin sako siyasa da dabara da wayo ya samu ya shawo kansu har suka yarda suka saka hannu. 'Ya'yan ma suka saka hannu a cikin takardar yarjejeniyar tafiya ƙasar Ruman, yayin da shi kuma ya shiga shirye-shiryen yadda tafiyar za ta kasance. Yi komai da komai cikin tsari. Ana shirin tafiya da yaran sai ya zo yana waya a saman dutse inda yake cewa, yau wurin kai daɗe, ga 'yan matan nan fa guda 100 na samo maka su, amma gaskiya ina buƙatar a yi min ƙarin kuɗi akan wanda aka bani, domin 'yan mata ne cikakku wanda za su gamsar da mutane. Idan aka ci su sai an san an ci mata. Ka san yadda matan ƙauye suke, akwai daɗi da ɗanɗano, ga su ɓulɓul da su, za su yi ruwa sosai, ga nonuwa ga baya, komai sun haɗa. Yana cikin wannan bayanin sai bai sani ba ashe a cikin kunnen ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen yake, kuma ya ji duk abin da yake faɗa. Ai da gudun bala'i ya garzaya ƙauyen. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.